أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا أبواب فضلك ويسر علينا خزائن علمك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر. رب يسر ولا تعسر. رب يسر ولا تعسر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun fara da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Muna gode ma Allah sarki buwaye gagara misali da ya sake komowa da mu a wanga gida mai albarka, gida na Hijira TV. Allah kara ma gidan albarka. Mai gidan Allah kara mishi albarka. Ma'aikatan cikin gidan Allah kara musu albarka. Allah kiyaye su. To, ba da ɓatawan lokaci ba, akan suran da muka kwana za mu zo mu tashi kai cikin ikon Allah. Allah taimaka muna. Allah ba mu ji da riko. Ina tare da Malama Munira, za ta karanta muna Alkur'ani mai girma, don watan Ramadana watan Alkur'ani ne. Ko ina kake ya kamata kana jin Alkur'ani ko kana karanta Alkur'ani. Insha Allah, Ubangijin Allah ba mu ji da riko, Allah karba muna, Allah ya sa mun dace. Magabatanmu Allah rahamshe su, Allah ya sa sun huta, kuma Allah kyauta ƙarshen mu, Allah karbi ibadunmu, Allah tausaya muna ya ba mu lafiya sadaka. Masu jinyar mu Allah tada kafadunsu. Masu ƙarfin hali suna yawo da nasu curutu, Allah ya musu saukin shi. Wanda ke da alamar lafiya Allah kara muna lafiya. Abinda lafiya zai ci ya sha cikin wanga wata mai albarka, Allah Ubangiji ya ciyar da mu halan. Allah ya suturta mu, ya rufa muna asiri, ya sa mu ci mu sha na halan har mu karkare wanga wata mai albarka da shi. Mun gode ma Allah buwaye gagara misali. Muna daga cikin suratin Naba'i. Ba mu karkare ba, Allah ya sake kawo mu, za mu tashi inda mun ka kwana, insha Allah. Malama Munira, za mu tashi inna jahannama kanat mirsada, aya na 20 zuwa 21 cikin suratin Naba'i, surar labari. Ubangijin Allah ba mu ji da riko. Faddal, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Ubangijin Allah buwaye gagar misali ya ci gaba da bamu labari mutane kafirai da suka yi ƙin ji zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Ubangijin Allah ya ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya musu gargaɗi game da in sun mutu an tada su, ya zama sabon labari a gare su. Ubangijin Allah ya ci gaba da bayani har ya kai inna jahannama kanat mirsada, lalle jahannama ta kasance mai fako, mai fakon waɗanda za su shige ta. Allah ka kiyaye mu. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allah ka nisance mu da wutan jahannama. Lalle jahannama ta kasance mai fako, tana fakon waɗanda za su shige ta. Jahannama tana da mala'iku 70,000 da ke jaye da ita, waɗanda ke rike da jahannama, mala'iku 70,000 ke rike da wutan jahannama, tana jansu suna janta. Allah ka kiyaye mu. Allah ka kiyaye mu. Tana fako, tana fako, tana sauraron waɗanda za a zubo mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Littagina ma'aba. Masu ɗagawa, masu girman kai za su shige ta. Allah ka kiyaye mu da girman kai. Allah ka sa mu yi ladabi, mu yi biyayya maka Allah. Wasu zattuttuka na fita bakinmu, yana zama muna babban laifi, amma ba mu sani ba. Ka ce ba komai ba ne wurin ka, amma wurin Allah babban abu ne. Ka faɗi wani magana, ka faɗi wani furuci da ya saba maka addininka, ya saba ma Allah, amma kai kana zaune ka ce ba komai ba ne. Shin ka kai kiyama za ka ga manya-manyan littafi an rubuta har da ƙanana. Za ka ce la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wasu manyan littattafai ke ga har da su ƙanana. Kankanin manyan laifi kun zana har da ƙanƙananan ga. Shi yasa mu kiyaye, mu kiyaye, mu yi ma juna adalci. Kar mu yi girman kai ma Allah. Wurin ibadan Allah kar mu yi girman kai. Mu yi biyayya, mu bayi ne. Halittan Allah, Allah ya halicce mu ne mu zo mu yi mishi biyayya, mu yi mishi bauta. Kar mu yi girman kai, don girman kai ba abin alhairi ba ne. Girman kai shi ya hallakar da duniya. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce abu uku ya hallaka duniya. Na farko shine girman kai. Girman kai shaiɗan ya yi ma Allah, Allah ya tsine mishi. Shaiɗan ya rantsuwa, ya ce tun da an tsine mishi, ka Allah Ubangiji ya kashe shi, ya bar shi har tashin kiyama. Allah ce na baka. Shaiɗan ya ce ma Allah, na rantse da izzanka Allah, da buwayenka, she na batar da dukkan bayin Annabi Adamu, tun da kanshi ka tsine mini. Shi yasa shaiɗan makiyinmu ne, in ji Allah. Ce inna shaitana aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaiɗan makiyinku ne, ya ku yayan Annabi Adama, ku rike shi makiyi. Shaiɗan makiyinmu ne, ya kamata mu rike shi makiyi. Duk inda aikin shaiɗan yake, bai kamata musulmi bawa mai imani ka sa kanka wurin ba. Tunda ya yi rantsuwa ya hallakar da 'ya'yan Annabi Adam, kar ka sa kanka ciki. Ka yi kokari ka yaki zuciyarka, ka fidda kanka cikin wannan tsinuwa na shaiɗan da rantsuwan da ya yi. Shaiɗan makiyinmu ne, bai so mu da abin alhairi ba. Girman kai a shaiɗan ya ma Allah, ya ce su yi ma Annabi Adamu sujjada. Shaiɗan ya ce shi bai yi. Da Allah ya tambaye shi, me yasa baka yi? Na ce a yi ma bawa na sujjada, dukkan mala'iku sun yi, baka yi ba. Ya ce, eh, ban yi. Ka halice ni da hasken wuta, ka halice shi da laka, shi yasa ni ba zan mishi sujjada ba. Allah ya ce ka fita daga cikin bayina, da ka fita daga cikin mala'ikuna, na tsine maka. Ya ce eh, ya yarda. Bai ce a yi hankuri, Allah na tuba, astaghfirullah, ka yafe ba. Shi ya ce eh, ya yarda da tsinuwan da Allah ya yi mishi. Shi yasa mu bayi masu imani, musulmai, mu yi la'akari da maganan ga da shaiɗan ya faɗi ma Allah, mu yaki zuciyanmu. Ga wanga wata, watan fadala, watan roƙo, watan yafewa, watan yafewa. Da kowane laifi kai ma Allah, in ka ɗaga hannu ka ce, "Allah ka yafe mini," Allah wai na yafe maka. Kar ka yadda ka mutu da zunubi. Kar ka yi girman kai ka mutu da laifin Allah kanka. Girman kai ke kawo mutum bai ya ce ma Allah, "Na yi laifi, yafe mini." Girman kai ke kawo mutum ya ma ɗan uwan shi laifi, bai ya bude baki ya ce, "Wane, na yi laifi, yafe mini." Girman kai ne. To shi ya hallaka duniya. Yau ake tafiya cikinta haka nan. Kana duban kamar normal ne, ka tuce ta. Ba ka iya ka bude baki ka ce, "Wane, yafe mini." Ka fi karfin ka ce yafe mini. To ya za ka yi ma Allah laifi ka ce ma Allah ya yafe maka? Misali Allah kawo tsakaninmu, halittarmu Allah ya kawo misalai da yawa tsakaninmu. In kai ma ɗan uwanka laifi, roke shi ya yafe maka. Don shi da kanshi Allah ya ce in kai ma ɗan uwanka laifi ka ce ni Allah yafe maka, ba zan yafe maka ba, sai ka je wurin wanda kai ma laifin, ka roke shi gafara, ku sasanta, ku yi sulhu tsakaninku, tukunna in yafe muku. Amma ka yi girman kai, ka ce kai wanan ga ka fi karfin ka je ka tsugunna gabanta ka ce ta yafe maka, ko wanan ga ka fi karfin ka je wurinta ku zauna ku sasanta juna, ka fi karfi, girman kai ya hana ka.
Har kuka mutu kuna da laifin Allah. Kuka mutu da sabanin juna, kuna da laifin Allah. Kuka je gaban Allah da laifi, Allah ya kama ku ya sa jahannama. Allah Ubangiji ya kiyaye. Girman kai ba abin yi ba ne. Girman kai shaidan da ya yi ya ɓata komai, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Abu uku: na farko girman kai, na biyu kwaɗayi, na biyu kwaɗayi, na uku hassada. Shi ke tafiya cikin duniyan ga ya lalata duniya, ya gama duniyan duka ya ɓata. In mutum ka gane yadda kake, she ka bi yadda kake a zauna lafiya. Amma a'a, inda Allah ya aje mutum ya ce ba nan zai zauna ba. Abinda Allah ba mutum ya ce a'a, ni ido na bai tsone da abinda Allah ya bani ba. Ni wanda za ni yi fama cikin sabo in samun nan shi nike so, ba wanda Allah zai bani halan ba. Haka an ka rarrafa wa an ka zo an ka fada cikin sabon Allah. Allah ka kiyaye mu. Shi yasa jahannama mu sunan shi ma ba daɗi, balle shigan shi. Jahannama tana da igiya guda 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 70,000 da ko ina kake za ta jawo ka ta jefa ka cikin wutan jahannama. Allah ka kiyaye mu. Iza ulku fiha sami'u laha shahikan wa hiya tafur. Idan an ka jefa su cikin wuta, sai ka ji wutan nan tana ƙara, tana ihu. Shahikan wa hiya tafur, tana ƙara, tana ihu, kuma tana tafarfasa. Allahu akbar. Allah ka kiyaye mu. Allah ka kiyaye mu. Allah ka ba mu aljanna da rahamanka, ka nisance mu da shiga wuta. Shi yasa jahannama, jahannama da muke jin sunanta nan, jahannama ba mazaunin musulmi ba ne, ba mazaunin mai mumini ba ne. Jahannama gida ne na kafurai waɗanda suka yi girman kai, suka yi ma Allah fito na fito. Shi yasa kai kaka kamanta kanka da irin waɗannan mutane, balle har ya kai ka ga shiga jahannama. Littagina ma'aba, masu girman kai za su shige ta. Allah ka kiyaye mu. Labithina fiha ahqaba, za su zauna ne a cikin ta shekaru aro aro. Ba shekaran da zaka zauna yau gobe ka fita ba ne, a'a. In an ka jefa ka jahannama, ka shiga kenan, ka shiga kenan. Ba abin da zaka shiga kamar irin mutum, misali za mu yi, in ka shiga kwana marece ɗaki, in ƙarfe 8 kake kwanciya, in ƙarfe 9 in ka shiga, gari ya waye asuba 4 ka tashi. A'a, ba kamar shiga ɗakin ka ba ne ka kwanta ka fito. A'a, ba kamar shiga kwana ne ka fito ba. A'a, in an shiga an shiga ne. Allah ka kiyaye. Hal Allah da ya tambayi jahannama hal imtala'at, ta ce fahal min mazid. Jahannama kin cika? Ta ce in akwai ƙari a ƙaro. Allah ka kiyaye mu. Allah ka kiyaye mu. Kuma ba kowa an ka cika jahannama da ita ba, da mutane ne da aljannai da duwar wasu. Allah ka kiyaye mu. Allah sa mun dace. Za su zauna a cikin jahannama ne shekara aro aro, shekaru mai yawa za su zauna cikin wutan jahannama. La yazukuna fiha bardan wala sharaban, ba za su ɗanɗani wani sanyi a cikin ta ba, balle abin sha cikin wutan jahannama kenan. La yamutu fiha wala yahya, wani sura kuma kenan. Ba su mutuwa a cikinta kuma ba su rayuwa na jin daɗi. Allah ka kiyaye mu. Illa hamiman wa gassaka, fashe tafasasshen ruwa da ruwan ƙurji. Wanga tafasasshen ruwa, maluma na ce suna cikin jahannama, jikinsu na kumbura, yana ruwa, yana fashewa. In suka je suna jin kishirwa, wannan ruwan malurun nan da ke siyaya, shi wannan ruwan nan za a tara a ba mai shi, yana kai fuskan shi, yana kware mai fuska da hanjin cikin shi duka, yana Allahu akbar. Allah ka kiyaye mu. Allahumma ajinna minan nar. Allahumma ajinna minan nar. Allah mun roke ka, ka nisance mu da wutan jahannama. Allah ka nuna muna aikin da za mu aikata da zai sa mu cikin wanga wuta na jahannama. Allah ka kiyaye mu. Wannan ruwan kurji da ruwan malurun nan shi za a ba su suna sha in suka ce suna jin kishirwa. Shi za a tara a ba mai shi, yana kai fuskan shi, yana kware mai fuska har hanjin shi duka. Allah ka kiyaye mu. Jaza'an wifaka, wanga sakamako kenan da ya dace ga kafirai, sakamako ne da ya dace da su. Allah ka kiyaye mu. Aikinsu da suka yi, batutuwansu da suka yi, batun banzan da suka yi ma annabi, da abin da ya ce su yi suka ƙi yi, su ƙaryata shi, suna ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani da Allah ya aiko suna ƙaryatawa, suka ce maganan gata nan gata nan ku ne, wasu suka ce waƙa ne, wasu suka ce asatirul awwalina ne, kamar shafi labari irin gata nan gata nan ku da kakanninmu su tara mu su ce ku zo yi muku gatana, ana gata nan gata nan ku gizo da wai shafi labari ne.
Sun ɗauke shi kamar maganan jiya shafi labari, gata nan, gata nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo yana. Wasu suka ce wai Qur'ani da Annabi ke karantawa ai waƙa yake regawa. Allahu akbar. Allah ka kiyaye mu. Allah ka kiyaye mu. Wai sakamako kenan da ya dace ga kafirai, jaza'an wifaka, sakamako ne da ya dace da kafirai. Ayyukansu nan daidan abin da Allah ya kamata ya yi musu kenan yake saka musu da shi. Innahum kanu la yarjuna hisaba, domin sun nan ai sun kasance ba su nemi sassaucin hisabi ba. Sun kasance ba su nemi sassaucin hisabi ba. Yau duniyan ga da Allah ya yi mu muke kan duniya, nan ga duniyan ga za mu nemi aljanna. Ayyukanmu duka nan ga duniyan ga za mu neme shi. Amma she sun nan ba su nemi sassaucin hisabi ba. Kowane magana ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya aiko ni in ce, she su ce ƙarya kake yi. Suka so su neme shi su kashe, suka so su neme shi su ji mishi ciwo, su jefe shi, su haɗ. Allahu akbar. Shi yasa sakamakon su kenan da Allah ya saka musu, sakamako da ya dace da su kenan Ubangijin Allah ya saka musu da shin nan. Jaza'an wifaka, sakamako da ya dace da su kenan Ubangijin Allah ya sa za su shiga jahannama, su daɗe a cikinta, suna zaune cikin wutan jahannama, ba su jin daɗi cikinta, ba su da hutawa a cikinta, daga zafi she zafi. Allah ka kiyaye mu. Da suna cikin jahannama suna jin zafi, in suka ce sun sha ruwa kuma karo musu ruwan zafi, me ya kai haka jin zafi da zafi? Allah Ubangiji ka kiyaye mu. Allah Ubangiji ya sa mu kiyayu da dukkan miyagun ayyukan da ke cikin duniya ake aikatawa. Allah ka kiyaye mu da kiyayewanka. Wa kazzabu bi ayatina kizzaba, kuma suka ƙaryata ayoyinmu ƙaryatawa. Wa kazzabu bi ayatina kizzaba, kafirai sun ƙaryata ayoyinmu ƙaryatawa. In ba ƙaryata aya ba, ya Ubangijin Allah zai ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kun mutu gobe kiyama na tada ku, ku ƙaryata? Ya zama muku abin saɓani, kuna sabawa, kuna ƙaryatawa. Kowane aya Annabi zai karanta, she su ƙaryata, suna ƙaryata ayoyin Allah matukan ƙaryatawa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban, alhalin mu su Allah mun kididdige kowane abu ne a rubuce. Ko menene da ke duniya ga Allah ya kididdige shi ne a rubuce. Muna da, ya Ubangijin Allah ya sa kowane mutum na da mala'ikun da ke tare da shi. Akwai masu zana aikin alhairin mai shi, akwai masu zana mugu. Shi yasa ko me zaka aikata, Ubangijin Allah ya sa mala'iku ya zana shi a cikin littafinka. Zaka tashi kiyama da littafinka wuyanka. Shi yasa ko me zaka aikata ma kanka kake yi, baka yi ma wani. Shi yasa Allah ya sa komi da Ubangiji yake ban ƙasa, Allah ya sa an rubuce shi ne a cikin littafin Allah. Fazuku, to ku dandani, kahurai, fazuku, ku dandani, falan yazidakum illa azaban, ba mu kara muku komai fashe azaba. To ku dandani, ba mu kara muku komai fashe azaba. Azaba cikinta za ku zauna, cikinta za ku kwana, ku tashi har, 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 har ila yomi yub'asun. Lokaci na daga muna hannu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah in muka komo za mu tashi inda muka kwana. Ubangijin Allah ya yi batun kafurai, ya gwada muna makoman kafurai masu taurin kai, kafurai da suka yi ƙin ji, suka yi tauri, suka yi batutu wanda bai kamata ba. Ubangijin Allah ya gwada muna makomansu, za su shiga cikin wutan jahannama, shekara aru aru suna cikinta, kuma za su dandani azaba, ba a kara musu komi fashe azaba. Ko me za su yi, azaba za a yi ta ƙara musu cikin jahannama. Allah ka kiyaye mu. Allah ka sa mun dace. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah in muka dawo za mu dora inda muka kwana.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Sadakallahul azim. Ubangijin Allah buwaye gagara misali, bayan ya yi magana kahurai, an ka gwada muna makoman kahurai, Ubangijin Allah zai kuma gwada muna makoman masu tsoron Allah, muminai. Allah sa mu cikinsu.
Amin.
In ji Allah ya ce, "Inna lil muttaqina mafaza." Lalle hakikan masu tsoron Allah suna da rabo. Masu tsoron Allah sun rabanta. Inna lil muttaqina mafaza. Masu tsoron Allah sun rabanta. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kamar wani sura can, Munira, da Allah ya halicci aljanna, ya ƙawata ta, ya yi mata ado. Allah ya dubi aljanna da tsarin da ya yi ma aljanna. She Allah ya ce ma aljanna, "I magana. Aljanna, buɗe baki ki yi magana." Shi ta ce me? "Qad aflahal mu'minun." Hakikan masu tsoron Allah sun rabanta. Allah ka sa mu cikin wanga bayi.
Amin.
Allah ka sa mu cikin wanga bayi.
Amin ya Allah.
Inna lil muttaqina mafaza. Hakikan masu tsoron Allah sun rabanta. Hada'ika wa a'naba. Da gonaki da inabi. Gonaki da inabin ga cikin aljanna da Allah ya ƙawata ta, akwai gonaki cikinta. Ga inabi, gonakin nan, wani abu ke cikin gonakin nan? Abincin marmari, abincin daɗi, ɗiyan itace, misali su apple, gwanda, ga sunan, ga sunan, ga abincin marmari dai masu daɗi. Wani abincin na nan ka daɗe da ganin shi, amma cikin aljanna Ubangiji zai nuna maka. Wani abincin na nan ma cikin duniyan ga baka taɓa ganin shi ba, amma ka shiga aljanna, Allah ya kyauta maka aljanna, zaka gan shi. Wasu abincin na masu kuɗi, she sun kwashi iyalinsu sun je mall, zaka ta ganin wasu abubuwan abinci, wasu abinci daban-daban masu daɗi. Ya baka mamaki. To na aljanna ya fi na mall. Allah sa mu yi aikin aljanna.
Amin.
Allah shigar da mu aljanna.
Amin.
Mu shiga aljanna mu ci wa'yanga abincin da Allah ya tsara ma masu tsoron Allah.
Amin.
Wa a'naban, a'naban ga abincin Larubawa ne, wani abin ga, abincin da ke jikin itace, wa grapes ko me?
Grapes.
Ehe, abincin Larubawa ne, shi kuma yana nan cikin gidan aljanna, ga sunan dai daban-daban, daban-daban, daban. Allah ya sa mutane cikin aljanna.
Amin.
Allah sa muna ciki.
Amin.
Inji Suratu Bakara, bada a'uzu billahi minash shaitani rajim, wai, wa bashiril lazina amanu wa amilis salihat. Ya kai Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ba muminai bushara, kuma bushara na farin ciki. Muminan da suka yi aikin kirki, suka yi ma Allah biyayya, suka yi imani da Allah, suka yi ma Allah biyayya, suka yi aikin kirki. Bashirin lazina amanu wa amilis salihat, ka yi ba muminai bushara waɗanda suka yi imani, suka aikata aikin kirki.
Anna lahum jannatin, Ubangijin Allah ya ba su aljanna, ko Allah zai ba su aljanna, ya ba su ma aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar, wa'anda ruwa ke gudana ta ƙarƙashin su, ƙarƙashin mai aljannan, aljannatakansu, ruwa na gudana ta ƙarƙashin su. Kullama rizqu minha min haisu, kullama rizqu minha, a kowa yaushe an ka zo an ka azurta su da wani abinci na daga ɗiyan itace daga cikin aljanna, she su ce mai muminan nan, qalu hadha allazi rizquna min qabl. Ai wanga ɗiyan itacen ga an taba azurta mu da shi a da. Abincin ga kaman misali apple kike so ya shiga ranki, shi aka kawo miki apple gidan aljanna, kika duba apple ga shi kice, "A ai apple ga na san shi, na taba sanin shi, na taba ganin shi a da." Ko da wani yaushe an ka kawo musu abinci mai kama da juna waɗanda yake daban-daban wanda suka yi kama, shi ka ji, "A abincin ga ai na san shi, na taba gamuwa da shi da." Wani wuri kika taba gamuwa da shi? Duniya kenan. Shi yasa na aljanna na nan masu daɗi suna jiran ki. Boyan Allah, bawan Allah, kawai abin da Allah ke so, yi imani, ka gyara aikinka, Allah ya baka aljanna. Allah aljanna nashi ne, shi ya tsara aljanna nashi ne, ya ce mu ɗauki kuɗin da ya bamu mu sai aljanna da shi. To ga lokacin sayan aljanna. Ina masu kuɗinmu, ina mawadatanmu? Akwai talakawa unguwanka, ka san su. Akwai raunani unguwanka, ka san su. Akwai wanda mai shin ya samu cin buɗe baki bai samu na asuba, ka san su. Ba wani zai maka bayanin su ba, don kai da su ne. Ba a ce ka ta nisa ka yi ba o, yi cikin gidanka, ka yi unguwanka, taimaka ma mutane. Kuɗin nan da Allah ya baka nan, ɗauki ka taimaki bayin Allah da shi. Allah ya ɗauki aljannan shi ya baka, don aljanna ya fi tsada da aikin da kai zaka yin nan. Amma Allah ya ce in kai imani da ni Allah, na baka aljanna. Ka ɗauki kuɗin Allah ka sai aljanna da shi, Allah ya baka. Kaka jira she rai in ya kai magargara, she ka ce Allah ya komo da kai. Fa asaddaka, ka yi sadaka, wa aku minas salihin, ka kasance cikin mutanen kirki. Bayan da mutuwa ya kai gare ka, ya je ɗauke ka, kana ganin inda zaka, kana ganin makomanka, she ka ce Allah ya komo maka da ranka ko da seconds, ka zo ka kwashi dukkan abin da Allah ya baka, ka yi sadaka don ka kasance cikin mutanen kirki. Allah kuma ya ce falan, bai taba yiwuwa, yu'akhkhira nafsan iza jaa ajaluha, mu mayar ma mutum ran shi idan lokaci ta kai, bai taba yi. Shi yasa tun da ranka kana ji, kana gani, ana faɗi kana ji, kai mai imani, ɗauki wannan dukiyar nan da Allah ya baka ka ciyar da mutane sadaka. Ga watan sadaka, watan garabasa, watan riganganto, kowa na son ya yi alhairi. Kuma cikin azumin kai alheri, ladan ka biyu. Kowane alhairi za ka yi, ana maka lunkin ba lunkin lada. Shi yasa mu sai aljanna da kuɗinmu wurin Allah. Aljanna nashi ne, kuɗin kuma nashi ne. Ya ce mu ɗauki kuɗin shi nan mu sai aljanna da shi. Allah ya taimaka muna.
Amin.
Allah ba mu ji da ruku.
Amin.
Kaka ce she yana da yawa, a'a. Kaɗan nan da Allah ya baka, Allah ya sa albarka. Cire kaɗan nan da Allah ya baka, ka ba talaka, ka gani me Allah zai maka zuwa anjima. Amma muna duban kaman in muka cire ya ƙare. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai in ka cire she ya zo, in baka cire ba bai zuwa. Shi yasa cire ka yi sadaka, bayar bayin Allah, Allah ya mayar maka abin da Allah zai baka. Ga abinci cikin gidan aljanna daban-daban, daban-daban, daban, ɗiyan itace daban-daban, daban-daban, ga gwanda, ga mangu, ga apuru, ga su gwabe, su dukkan su suna cikin gidan aljanna. Allah ya ba mu ne saboda in ya sa mu aljanna mu kante mu ci. Ubangijin Allah ya sa mu aljanna.
Amin.
Allah ya sa mu aljanna.
Amin.
In ka ɗauki apple guda ka ba mai buɗe baki, kana da ladan azumin shi. Bai rage maka naka ba, a rage nashi. Yanda ka bashi, an baka ladan yanda an ka bashi, kuma a baka ladan azumin ka kai ma. Kan da ka ɗauki ruwa guda ka ba mai buɗe azumi, ya buɗe baki, Allah ya baka ladan azumin shi, ya baka naka daidai. Tunda ya ce azumi azumin shi ne, shi ke sakayyan ladan masu azumi. Shi yasa Ubangijin Allah ba mu ladan azumi. Allah sa muna azumi ne saboda Allah, kuma Ubangijin Allah ya ba mu ladan masu azumi. Gaba shi ce me? Wa kawa'iba atraba, da matattaki sararrakin juna, mata sararrakin juna. Wa kawa'iba atraba, Da mata sararrakin juna, wasu malumma sun ce masu shekara 18, wasu suka ce masu shekara 16. Kowanne ne dai, Ubangijin Allah ya ba mu ji da riko. In ka ɗauke shi kan masu shekaru 18 18 ne, in ka ɗauke shi kan masu shekaru 16 16, da mata sararrakin juna, Allah zai zubo su cikin aljanna. Ga su nan kyawawa, mamman su iri guda, tsawon su iri guda, jikin su iri guda, su dukkan su haka suke. Za a zubo maka da shi cikin aljanna da Allah zai baka. Ubangijin Allah sa mu aljanna da mazajen mu, mu samu matan aljanna su yi muna hidima, don matan aljanna za su yi muna hidima ne. Mu matan duniya, in Allah ya sa muka shiga aljanna, za mu zama sarakai ne a kansu, saboda duniya mun yi hidima, mun yi ma mazajen mu wanki, mun dafa musu abinci, mun haifu, mun yi wanki, mun yi goyo, mun goye ciki, mun goye ɗiya, mun yi wahalhalu da yawa. Shi yasa matan aljanna su za su yi mana hidima muka shiga aljanna. Daga ci she sha she kwanciya, ba abin da za mu je mu yi, ba sallah, ba ciwo, ba zuwa bangida, ba ciwon kai, ba ciwon kafa, ba gajiya, baya na, gwiwa na, kafa, a'a, daga ci she kwana. In kina kwanci gidan kan gadon aljanna, kika ce ai ina kwaɗin naman susu, she Allah Ubangiji ya bari gasasshen susu da faranti, she ya zo gaban ki. In kin ci kin kare, shi Allah ya hori wannan tsuntsu, she ta tashi gaban ki kuma ta wuce, insha Allah. Allah ka ba mu aljanna sadaka. Allah ka ba mu aljanna don rahamanka. Allah ka ba mu aljanna don masoyinka Annabi Muhammad, masoyin mu, sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shigar da mu aljanna. Ga sunan dai mata sararrakin juna za su muna hidima. Shi yasa na mata masu kiyon wanki su ce wanki ba shi cikin aikin aure. Wanki yana ciki fa, don hidima ne. Ina matan da ba su girki su ce kamar wai ai girki ba dole ba ne. Girki yana cikin hidima ne. In kika wa mijinki biyayya, kika mishi hidima, ke ma Allah zai sa in kika shiga aljanna, hurun ini su ma su yi miki me? Su yi miki hidima. Ubangijin Allah ya ba mu aljanna da rahaman shi. Allah kai ya sa mu ta tsawata ma mazajen mu, mu bar harshen mu ya fi su, mu ne musu abin da bai kamata ba. Mazajen mu ne, mu yi musu biyayya. Kowa da irin jarabtan da Allah ya yi mishi. Wani jarabtanta, komi ibadanta, komi imaninta, shi Allah ya yi mata jarabta da mijinta wanda zai ta damunta kullum, yana damunta, yana damunta, saboda ya rage mata imaninta. Amma Allah ya so ta, mai daɗin kai ne, ta yi ta hankuri, tana zama da shi tsakaninta da Allah, don ibada ne, ta yi tana zama da shi tsakaninta da Allah har Allah ya raba su lafiya. Wannan nan ɗiya ne Allah zai bata, shi Allah ya mata jarabta cikin ɗiyan da Allah ya bata, ta yi hankuri, tana addu'a, tana gwada ma Allah, Allah wanga ɗiya kai ka bani, na roke ka Allah ka sake min su yanda kake son su, yanda nike son su. Tana addu'a, Allah na sake komai cikin addu'a. Kar ki zauna sagaga ki ce a'a, ai ba dole ba ne. A'a, addu'a dole ne bawa ya yi shi, biyayyan aure dole ne mace ki yi shi. Shi yasa in kika wa mijinki wanki, kika mishi abinci, kika aje mai ruwa yayi wanka, kika mishi komai yanda Allah ya ce, ke ma aka sa ku aljanna tare da mijinki, she Ubangijin Allah bari matan aljanna su zo su ma suna miki hidima, don mun fi su daraja, haka Allah ya ce. Sun nan za su yi ta hidima ne, suna kai kawo abin da kake so kan nan, kana da daraja, kana da mutunci wurin. Ubangijin Allah sa mu aljanna, mu je da mu da mazajen mu, mu wala cikin gidan aljanna don rahaman Allah. Wa ka'san dihaqa, da kofina cike da giya. Ba giyan duniyan ga da ake sha bugu ba o. Giyan aljanna za a ciccika su da kafuna da murafinsu, ciccike suna a aje gidan aljanna. Kowane irin giya kike so, in na ruwan zuma ne, in na ruwan madara ne, in na ruwa mai sanyi ne, za ki ɗauki ki sha, zuciyanki ya ƙara sanyi, ki ƙara natsuwa da abin da Allah ya baki. Shi yasa kafuna ne da cike da giya a cikin gidan aljanna. La yasma'una fiha lagwan wala kizzaba. Ba za ka ji wani yashashshiyar magana a cikin aljanna ba, balle ƙarya. Ba a wani yashashshiyar magana cikin aljanna. Kamar irin, "Hey, baki ji ba, ai da muke duniyan ga," sai ki ga mutum ya sheko da gudu ya ga wani babban ƙarya, zai yana baki wai toli. Zai shinki toli. A'a, kiyama ba shin toli. Abinda mutum zai faɗi duka ba ƙarya ciki, ba a jin wani yashashshen magana daga cikin aljanna ko kuwa ƙarya. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Ai wanga abu sakamako ne daga Ubangijinka, matsayin kyauta kuma lissafaffe. Jaza'an min rabbika, sakamako ne a gun Ubangijinka. Kai wa? Kai mai biyayya, kai mai imani. Sakamako kenan a gun Ubangijinka, ata'an hisaba. Sakamako ne ga Ubangijinka a matsayin kyauta kuma lissafaffe. Rabbis samawati wal ardi wama bainahuma Rahman. Ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, sarki mai rahama. La yamlikuna minhu khitaba.
Ba su mallakan yin magana daga gare shi. Ba su mallakan yin magana daga gare shi. Shi wa? Shi Ubangijin Allah. Yawma yaqumu ruhu, a ranan da mala'ika Jibrilu zai tsaya. Yawma yaqumu ruhu, ranan da mala'ika Jibrilu zai tsaya, wal mala'ikatu saffa, da dukkan mala'iku safu safu. La yatakallamuna, babu wanda ke da ikon yin magana a wannan rana, illa man azina lahu Rahman, fashe wanda sarki mai rahama ya ma izini, wa qala sawaba, sa'an nan ya faɗi wani abu kuma in me shi zai faɗi, zai faɗi daidai, bai ƙarya. Abinda duka zai fita bakin mutum zai faɗi ne daidai, bai ƙarya. Ranar da mala'ika Jibrilu, wanga ruhun ga nan ga da Ubangijin Allah ke nufi da ruhu, mala'ika Jibrilu ne, shine Ubangijin Allah ya kiraye shi da ruhu. Ranar da zai miƙe ya tsaya da dukkan mala'iku. Wani wancan sura kuma ya ce, yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa, saffan saffan ko? Cikin suratul Fajr. Shi yasa a ranar da mala'iku za su tsaya safu safu, ba wanda ke da ikon yin magana a wannan rana, sai wanda Allah ya bashi izinin ya yi magana, wanda Ubangiji mai rahama ya bashi ikon ya yi magana, kuma zai faɗi daidai, bai ƙarya, ranan ba ƙarya, abin da ka aikata shi za ka faɗi. Shi yasa in wani ya ce ya yi magana gobe kiyama ma, zai yi ceto gobe kiyama ma, ba gaskiya ba ne. Allah shi zai ba mutum izini ya yi magana, wanda zai yi magana, Ubangijin Allah zai ba shi ikon ya yi maganan nan, zai faɗi daidai. Mala'iku sun yi ceto a ranar tashin alkiyama. Annabawa sun yi ceto ranar tashin alkiyama. Kur'ani ya yi ceto a ranar tashin alkiyama. Yara da suka mutu ƙanana, jarirai sun yi ceto a ranar tashin alkiyama. Yaran da suka mutu cikin cikin iyaye da su da iyayen duka suka mutu sun yi ceto a ranar tashin alkiyama. Saboda yaran nan in suka tashi za su shiga aljanna, za su tashi suna tafiya su shiga aljanna, cibi suna tare da iyayen, suna jan iyayen su shiga cikin aljanna. Yara ƙanana da suka mutu tun suna ƙanana ba su balaga ba, suna cikin aljanna, za su tambayi Allah, ai yau ka ce ranar tashin alkiyama ranar farin ciki ne, ba ɓacin rai. Ya ce eh, ya ce to ga muna cikin aljanna ba tare da iyayenmu ba. Za a nemo iyayensu su ma a kawo a sa cikin aljanna. Kin ga yara sun yi ceci iyaye sun shiga aljanna, amma da sharati in dai iyayensu nan sun mutu akan la ilaha illallah, ba su mutu akan shirka ba, su ma za su shiga aljanna tare da yaransu. Shi yasa ba wanda zai yi ceto a ranar tashin alkiyama fashe wanda Allah mai rahama ya yi ma izini ya yi ceto, zai yi ceto kuma ya faɗi shi daidai, ba wani abin da zai ƙara cikin abin da zai faɗi. An gane ko? Shi yasa annabawa sun yi ceto, Kur'ani ya yi ceto, yara sun yi ceto, an yi ceto. Haka za a yi ceton nan a ranar tashin alkiyama, tukunna Ubangijin Allah buwaye gagar misali ya yi hukuncin shi, kowa ya shiga aljanna. Allah Ubangiji ba mu aljanna da rahama.
Amin.
Zalikal yawmul haqq. Wanga rana ita ce rana ta gaskiya. Wanga rana ita ce rana ta gaskiya. Wata rana kenan? Ranar tashin alkiyama. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi ma'aba. Dukkan wanda ya ga dama, yake son haɗuwan shi da Ubangijinsa ta yi kyau, to ya riki abin da zai haɗa shi da Ubangijinsa. Ko me za ka yi, ka yi don Allah, ka yi don gaskiya. Ko me za ka aikata, ka yi shi da gaskiya. Ka yi azumi da gaskiya, ka yi sallah da gaskiya, ka yi biyayyan aurenka da gaskiya. Komi za ka yi, ka yi shi da gaskiya. In za ka yi magana da ɗan uwanka, ka yi gaskiya. Ko me za ka faɗi, gaskiya, gaskiya, har Ubangijin Allah ya yarda da kai, ya baka aljanna don rahaman shi, baka ƙarya. Shi yasa in dai kana son gamuwanka da Ubangijinka yayi kyau, ka riki abin da zai sa ka haɗu da Ubangijinka salama salama. Komi za ka yi shi, ka yi shi saboda Allah. Komi za ka yi, ka yi shi saboda Allah. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah, in muka komo za mu ɗora inda ayan nan ya tsaya. Ubangijin Allah ba mu ji da riko. Allah ya sa mun dace.